Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau ina tafa ne a gare ku saboda ɗan yi tsokaci akan irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya, ko kuma in ce a arewacin Najeriya, kuma akan waƙa da mawaƙa. A sha'anin waƙa da muke gani ba sabon abu ba ne, musamman ma akan harkokin siyasa. Babu shakka waƙoƙin siyasa waƙoƙi ne da suke ƙunshe da irin abubuwan da ake saurare dangane da adawa da kuma yaƙin neman zaɓe da kuma farautar kada gwanin wani da kuma farautar ɗaukaka gwaninka a lokacin da ake wato ainihin ganiya da kuma gaɓa ta zaɓe. Idan kuma zaɓe ya wuce, to waɗanda Allah ta'ala ya ba su ikon ɗarewa akan kujerun mulki, to sun zama su ne zakaru da Allah ya ba su sa'ar gudanar da mulki. To kuma mulkin nan ya ba da ikon cewa dama fafutuka ake yi na ganin cewa wane ne zai yi rige-rige wurin samar da ci gaba a ƙasarsa da kuma al'ummarsa. To ala ayyi halin, idan aka riga aka gama siyasa, aka gama shari'o'i, to kuma mulki ya koma hannun waɗanda Allah ya tabbatar da su akan kujerar mulki ta kowane irin hali ne. To waɗannan bayan Allah da suka zama shugabannin al'umma, to fa kare da doki nasu ne, ba su da gwani, ba su da cewa zaɓaɓɓe, illa iyaka waɗanda suka gayyata su taya su aiki su ne waɗanda ake bawa political appointment da sauran makamantansu. Sannan su kuma al'umma za su koma kan harkokinsu da suke yi. Sun ɗora wakilai akan gwamnati a cikin sha'anin gudanar da mulki don su tsare lafiyarsu da rayuwarsu da dukiyoyinsu, a wanzar da adalci a ban ƙasa. Amma ba shakka irin yadda abin yake jujjuyawa ya sauya salo, ta inda kuma muna kallonsa akan cewa to duk duniya ba a irin inda yake faruwa ta irin wannan siga kamar a Najeriya, kuma a Najeriya a arewa. Mawaƙa ba su da galihu a arewa, kuma su ne a gaban gaba a wurin tallan ɗan takara da bayyana manufofi da yaƙin neman zaɓe. Sannan idan aka hau kujerar, su ne koma baya, babu abin da ake basu na daga alatun dukiya ƙasa ko kuma mukami ko rabon kujera ta mukami. In ban manta ba, akwai waƙar da Dr. Mamman Shata yake yi ta Allah rayan jihar Katsina. Duk habaice habaicen da yake yi ta da shi aka yi yaƙin neman zaɓe, da shi aka tabbatar aka samu jiha, da shi aka yi duk ƙoƙarin da aka yi wurin yi wa wato ainihin ƙasar Katsina kwalliya. Amma daga bisani da aka zo wurin mukami sai aka ce to su ai wannan mawaƙi ne ko maroƙi ne. To wannan abun ba wasu sabon abu ba ne. Idan aka waiwayi waƙoƙin da aka yi tun zamanin wato ainihin NPN da NRC, PDP da sauran makamantansu, tun ma zamanin Sardauna lokacin su NEPU da NRC da sauran makamantansu, ga mawaƙa nan da dama da aka yi har baya bayan nan, su Abul Isa Bungudu. Duk waƙoƙin siyasa haka suke da zafi na adawa da sauran makamantansu. Amma in an gama fa, to da gwamna da shugaban ƙasa sun zama iyayen kowa. Kare da doki nasu ne, ba su da wani wanda ba nasu ba, ba su da wata nahiya da za su ce ba za mu yi aiki a nan ba sai a nan, ba za mu yi aiki a nan ba sai a nan, dan nan ba su zaɓe mu ba. Wannan jahilci ne a cikin siyasa. Sannan kuma shi shugaba jagora juji ne, saboda haka in har ba shi da shock absorber ta ɗauke nauyi da maganganu da sauran makamantansu, yau a Najeriya babu mutumin da aka gaya wa kalmomi na yabo da ƙauna irin Janar Muhammadu Buhari. Kuma a yau ɗin a Najeriya ba mutumin da ake gaya masa kalmomi na suka da habaici da zagi da cin mutunci irin Janar Muhammadu Buhari. Har in Janar Muhammadu Buhari zai zo ya yi retaliating, ya ce zai ɗauki fansa ga mutanen da suke faɗin aibu a kansa, to zai ɗaure duk rabin mutanen Najeriya. To saboda haka shugaba ba haka yake ba. Abin da ya faru a Kebbi bai yi mana daɗi ba, babu shakka, saboda gwamnatin Kebbi gwamnatin APC ce, kuma ita muka yi wa talla a federal. Kuma ni da kaina ina daga cikin mawaƙan da suka yi wa mai girma gwamnan jihar Kebbi waƙa. To ala ayyi halin, na san yawancin abin da yake faruwa a sarari ba shine yake faruwa a zahirin abin da ake tsammani ba. Wasu rigingimu duk na 'yan bani na iya ne. Shakka babu gwamna sukutun da guda, kuma har irin wato ainihin mai girma gwamnan jihar Kebbi ba zai zauna yana faɗa da mawaƙa ba, har aje ana mentioning sunan gwamna, gwamnati a kotu, da kuma wai mawaƙa waɗanda kuma jiya ma shi suka yi wa waƙa, kuma yanzu dan an samu ɗan sammatsi kuma kawai sai a ɗauki hukunci bayan abin da aka ɗauka a baya. Wani abin da zai ba da mamaki ga wato ainihin jam'iyyar APC, muna matuƙar mamaki dangane da sha'anin jam'iyyar APC. Kiraye-kiraye da aka yi na kiranye akan a kawar da jam'iyyar PDP, ana ganin kamar ita ce jam'iyyar da ta zama kamar ta wasu clique na wasu mutane wanda ba za su bar Najeriya ta ci gaba ba, kuma ba za su aka kawo corruption da abubuwan da duk ake tunani ake zargi Ita wannan jam'iyya. To kuma sai yau gashi abubuwa ba mu taɓa ganin inda ake wulaƙanta kotu, ake wulaƙanta wato ainihin shari'a da doka ba ta zama bakin komai ba, wato ainihin executive power ta haɗiye duk wata kujera ta haƙƙin al'umma irin wannan gwamnatin ta APC. Wa'annan mawaƙa da suka yi waƙa ko ta ɓatanci ko waƙa da ake zargi sun ci mutuncin wani, akwai dokar ƙasa da ta yi tanadi akan cewa duk wanda ya taɓa personality ko image ko shaksiya ta wani ɗan adam, akwai doka da irin tanadin da abin da doka ta yi a hukunta su. To abubuwan da kuma aka yi, wani bawan Allah ya ɗauki doka a hannunsa, ya ɗebi mawaƙan nan, ya kai su gidansu, yi musu dukan kawo wuƙa. Sannan bayan Allah nan suka taho, suka tafi police station aka ƙi sauraron su, suka tafi kotu aka ƙi sauraron su, suka nemi su gana da wato ainihin kwamishinan shari'a aka ƙi sauraron su. Daga bisani kuma aka samu wasu dattijai a arewa, misali gwamnan jihar Jigawa. Gwamnan jihar Jigawa ya kira mu ya ce ya ga mun yi ɗan nuni a kafofin sadarwa na social media da kuma abubuwan da kafafen sadarwa na labarai suka faɗa akan wasu mawaƙa. To shi a matsayinsa da ya san mu kuma ya san alaƙar mu da shi, yana so ya shiga cikin wannan abu, sulhu shine mafi alkhairi. Muka ce mu ma abin da muke buƙata kenan. Saboda haka dattijan nan ya shiga ciki ya ba mu baki, kuma muka ce wannan abin haka za a yi. Bayan shi ma akwai wato ainihin Bello Bagudu, a dattijo wanda kuma yake yaya ne ga mai girma gwamna, shi ma ya kira wa ɗaya daga cikin wakilanmu El Ma'azu, sun yi waya da shi, sun yi magana, ya ce to kar in ji kar a kuma, ga abin da nake so a yi. Aka ce to mun ji, mun ji, insha Allah wannan abubuwan ba za a ƙara tasarwa ba. To daga bisani kuma yanzu mun ji wani labari mara daɗin ji wanda kuma yake ƙara zubar da kima ta wato ainihin shugabanni adalai, yake ƙara tabbatar da zalunci da ƙasƙanci da wulaƙanci. In dai an yi haka, a ce bayan an nemi mutane an ce su janye akan taka su da aka yi akan haƙƙinsu, kuma yanzu an koma an kakkama wa'annan mutane kuma za a je a yi shari'a da su. To ya ilahi, wannan ba shi ba ne mafita. Ni ina ganin wannan hukuncin da aka ɗauka ya yi tsauri matuƙa gaya, saboda dukkan ɗan adam in yana yin kuskure ko yana yin wani abin da ba daidai ba, yana da wanda ya isa da shi, yana da kuma wanda zai iya cewa bari ko aikata. In aka kai maslaha ta fi zama alkhairi a rayuwa. To saboda haka wannan abu bai yi mana daɗi ba, shakka babu. Kuma mun kirawo shi mai girma wato ainihin ubanmu kuma dattijo wato Bello Bagudu, muka sanar da shi ga abubuwan da yake faruwa. Ya ce shi bai sani ba, shi ma haka yake jin jita-jita, kuma dai ya yi magana yana ganin kamar a matsayinsa na dattijo ya sa baki, amma aka yi haka bari ya ji ba'asi. Har yanzu muna jiran mu ji me zai ce. Sannan kuma ga mai girma wato gwamnan jihar Jigawa, shi ma ya yi mana magana, ba musamman ya zai ɗauki wannan abin idan kuma ya ji labari ba. To wallahi wannan abin bai mana daɗi ba. Mu a matsayina na wato ainihin shugaban ƙungiyar mawaƙa ta ƙasa, kuma Aminu Ladan Abubakar, a ranar mawaƙan Hausa Foundation ta ƙasa baki ɗaya. Saboda haka ina jajantawa ga waɗanda wannan abu ya same su na rashin daɗi, kuma ina kira zuwa ga shugabanni akan cewa wannan ba mafita ba ce, wannan ba shine abin da zai iya datse wannan abubuwan da yake faruwa ba na rashin adalci. Sannan kuma girmama mutuncin gwamnati shine girmama kotu. Idan aka ɗauki mutum aka kai shi wurin shari'a, za ta hukunta shi akan abin da ya yi ba daidai ba. Amma abubuwan da aka yi aka ɗau doka a hannu, yanzu lokaci ya yi tsawo da aka dakatar akan cewa a yi sulhu kar a ƙara yi, manya suka shiga suka yi magana, kuma daga bisani aka je aka kama mutane, aka zo aka kai su kotu, za a yanke musu hukuncin da aka ga dama. To wannan gaskiya ba demokuraɗiyya ba ne, kuma wannan ba addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Wannan shi ake kira zalunci. In aka yi haka ba a yi mana adalci ba. Kuma muna kira da babban murya musamman zuwa ga wato ainihin waɗanda suke da yawu na faɗa a ji a ƙasa, su dube mu da irin rahama akan wannan sha'ani, saboda zaluncin da ake mana a birni da kewaye ya yi yawa, ya isa. Kuma ba mu taɓa fuskantar irin wannan barazana mai tsananin tsananci ba irin wato ainihin a wannan zamani na jam'iyyar APC. Ba ma jin daɗi, ita muka yi wa talla, a cikinta muke. To amma kuma ga abubuwan da suke faruwa da mu na rashin adalci, na zalunci, na kaskanci da fargaba. Saboda haka duk inda muke, hannunka mai sanda, babu wanda ya hana hannunka mai sanda. Habaici yana daga cikin al'adar Hausa. Zambo yana cikin abin da ke ƙawata waƙa. Babu waƙa ko ta addini da za a yi ba a yi zambo ba, sai an zambaci abin da yake kokawa da addini. Saboda haka wannan ba wani abu ne, amma in an taɓa personality na mutum, to yana da ikon ya nemi haƙƙinsa a kotu. To da wannan nake kira zuwa ga mawaƙa akan cewa mu dai mutane ne masu ɗa'a da ɗaƙa, kuma za mu Ba za mu ɗauki doka a hannu ba, za mu yi ƙoƙari dai da ci gaba da bibiyar abin ta hanyar da ya dace. Muna shawartar lauyoyi, kuma insha Allahu za mu kai kukanmu inda za a share mana hawaye. Wannan abu bai yi daɗi ba, wannan abu bai mana daɗi ba. Kuma ina jajanta 'yan uwa da abin ya same su, kuma su ƙara yin haƙuri. Dama wato duk wanda ya zama jajirtacce, wanda yake son iwaye da kan mutane akan wasu abubuwa da suka dace, to akwai irin waɗannan barazana da take tunkara su saboda lalacewa al'umma da kuma lalacewar duniya. Shakka babu, muna kira zuwa ga mawaƙa su zama masu kamewa, banda ɗaukar doka a hannu, kuma banda faɗin abubuwa waɗanda suka keta wato ainihin ƙa'idar shari'ar mu ta Najeriya da shari'a, musamman ma shari'ar addinin Musulunci. Duk mawaƙin da yake tafiya akan doron shari'ar addinin Musulunci, to shakka babu abubuwa irin waɗannan ma ba za su same shi ba, sai dai a zalunce ka dan tsananin zalunci da son zuciya. Muna yi wa Allah godiya, Allah ya ƙara haɗa kawukanmu, kuma insha Allah za mu kira, za mu yi zaman mitin na musamman insha Allah in lokaci ya ba da dama za a sanar, saboda irin waɗannan abubuwa da suke faruwa bai kamata mu zama sasakai, mu tallata mutane, mu wato ainihin bunƙasa su, mu faranta musu, mu jawo hankalin mutane su zaɓe su, kuma da ƙarshe mu dinga ƙarewa a kurkuku da wulaƙanci da ƙasƙanci da duka irin na ƙare ƙarfinka ba. Wannan ba mu dace da haka ba mu a matsayin mu na mawaƙa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ta'ala ya kiyaye gaba, kuma insha Allahu za mu ɗauki mataki na shari'a, matakin da ya dace, saboda mu 'yan ƙasa ne na gari masu bin doka da oda insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.